Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma, wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kawai na ce, tare da gyara kwanciyata don na san duk kashe muryar nan da yake yi ba zai hana shi masifance ni ba idan tsiyar ta motsa. Shi ne gaisuwar ko? Babu komai. Ki yi haƙuri da ni. Ni fa wallahi barci nake ji, kaina ke ciwo. Ke fa matsalar ki kenan Aisha, kin cika wulaƙanci. Kin dai san dole in kira in ji ya kike ko? Ka dai kira kai min faɗan da ka saba, amma ba wai ka ji ya nake ba. Ɗazu wane irin wulaƙanci ne ba ka yi min ba? Ai baka tsaya ka saurare ni ba sai yanzu za ka ce ya nake? To na ji sai kin ƙorafi, ki yi haƙuri. Ke ce kin cika laifi Aisha, sam Fatima ba haka take ba. Alhalin kin fi ta tarin ilimi. Na san kin san abin da ya dace, amma ban samun nutsuwa idan kin fita. Kuma fa ba wai don ina son ki ba. A'a, kawai albarkacin igiyoyin aurena da kike ci. To na ji kuma na gode. Zan iya kwanciya? Me yasa kike yin haka Aisha? Amma dai kin san ni mijinki ne ko? A'a, a'a, gyara batunka dakta. Mijin ya Fati dai. Au, haka kika ce? To shikenan. Za ki shigo hannuna, zan tabbatar miki da cewa ni mijinki ne ba na marigayiya ba. Za ki yi bayani dalla-dalla. Eh, ka ce haka ɗin idan ka kama ni ka kashe ni baki ɗaya. Ajiye wayar nan ina hararar Umar da ya kawo min kwandon zogale da romo wanda mama take min kullum yanzu. Ajiyewa ya tare da ficewa ɗan kaɗan daga aikina in huce a kan shi ya sani. Murmushi ya ta saki ganin na ajiye wayar kamin ya shafi jikin shi yana hango yadda zai yi da ita. Duk wannan bakin nata sai ya mutu. Gyara kwanciyar shi kawai yayi saboda yana son zuwa 12 na dare ya koma gidan Salim. Ya san zuwa lokacin insha Allahu ko bata haihu ba to ta kusa. Alhaji, na ga sai murmushi kake yi, lafiya kuwa? Alhamdulillah, komai lafiya. Dama akan maganar Ahmad ne, ɗazu sirikin shi ke gaya min ran Juma'a za su kawo Aishan shi da mamanta. Amma kuma sati na sama yayinta za su zo su ma su ga ɗaki. Wato ni dai na jima ban ga mutumin arziki irin shi ba wallahi. Ina ganin shi da daraja fiye da waɗanda muka fito ciki ɗaya da su. Tun daga shi ya min abin da babu wanda zai iya ko kwatanta hakan. Haka ne gaskiya, ni kaina yanzu duk sallata akwai su cikin addu'ata domin babu abin da za mu iya biyan su da shi bayan addu'ar. To madalla, yanzu sai ku fara shirin karɓar su. Ki sa Usman ya je can cikin gida ya faɗi ran Juma'a za a kawo amarya, kada kuma a ƙi gaya musu. Abin ya zama na tsegumi. Ranar Juma'a. Tun da na ga an gama kammala min duk wani abu na buƙata nake aikin kuka, tun mama na lallashi na har ita ma ta koma share hawaye. Ran Alhamis yayuna duk nan suka yi ni, kowanne da kalar shawarar da yake ba. Zuwa dare gidan ya shiru don duk kowa ya watse, hatta maƙota da sauran dangi da suka zo. Haba Aisha, in dai ba so kike yi ki gama tashin hankali na ba, ya kamata ki yi haƙuri haka nan. Kalli yau ɗaya yadda kika koma, har da ni fa za mu raka ki. Kuma Juma'a ta sama yayyenki za su je can su yi miki yini. Menene abin damuwa? Mama, ni fa ban san shi, don Allah ki ce a fasa. Ko kuma ya dawo nan garin da zama shi ma. Na ji, tashi ki je abbanki na kira, zan san abin yi, amma fa idan kin daina wannan kukan. Idanun shi ya zuba min lokacin da na shiga cikin falon kasancewar akwai hasken nefa. Hannun shi ya miƙo min, ni kuma na nufi jikin shi tare da sakin wani kukan. Gani nake yi kamar ni ma daga na tafi zan mutu in daina ganin su. Shi yasa hankalina ya mugun tashi ga shegen tsoron da Zainab ta bani akan auren. Kusan ma wannan zulumin ne ya hana ni sukuni, sai da ta bani labari sannan na fahimci maganar da ya min kwanaki na cewar lallai zan gane kurena a hannun shi. Duk tunanina shegen bugu zai min, ashe shi tunanin shi daban. A hankali yake shafar bayana yana bubbuga ni har sai da ya ji kukana ya tsaya sannan ya gyara min zama. Yana kuma share min fuskata da hijab ɗina wanda duk na gama jiƙe shi da tsabar kuka. Haba Aisha, kada ki sa in fara da na sanin aurar da ke mana. Ina hango miki nagartar Ahmad shi yasa na yi miki wannan gatan, sannan ina tunanin cewa za ki iya taimakon shi ke ma. Don Allah ki bar kukan nan, insha Allahu wataran sai kin yi dariya.
Sabida kowa ya shaida irin son da yake miki. Yanzu kin ga kenan ba za ki sha wahalar shi ba ko? Ki daina kuka, Allah ya miki albarka. Kin ga shi ma can kin tashi hankalin shi. Ya ce kwana 2 ba ki ɗaga wayar shi ba. Hankalin shi ya ɗaga sosai, ko ɗazun wajen kira 5 ya min, duk yana so ya ji ya kike. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, idan kina buƙatar ganina wayata kawai za ki kira. Haka mamanku da kaina zan dinga kai ta, sannan yayyinki su ma za su dinga wayarki. Ban son ganin wannan damuwar, kin ji? A hankali na ɗaga mishi kaina ina sauke ajiyar zuciya tsabar yadda na ci kuka. Kin ga, anshi wannan takardar, addu'a ce kala-kala ga ta nan ingantattu. Idan kin je sai ki duba, na san duk kin iya su, sai dai tsarin yadda za a yi su ne, kada ki yadda ki yi wasa. Ki riƙe mijinki, ki kyautata mishi, idan kika yi laifi mu kika ja ma, dan za a ce tarbiyyar mu ce, don haka ki rufa mana asiri Aisha. Wannan masifar da rikicin duk ki ajiye su yanzu. Kin girma, duk abin da ya faru wanda bai miki ba ki tsaya ku fahimci juna. Ban son yawan ƙorafi da kai ƙara. Ga ki ga iyayen shi. Ki kyautata musu kamar yadda kike mana, su ma iyayenki ne. A can ba ki da kamar su, don Allah ki zauna da kowa lafiya kin ji? Kaina na kuma ɗaga mishi ina jan majina, tashi ki je ki kwanta, Allah ya miki albarka. Wannan yarinyar matsala ne da ita Salim. Yanzu dan Allah ni yanzu laifin me ne mata da za ta daina ɗaukar wayata? Ban fa kuma yi mata wani abu ba. Cikin damuwa ya idasa maganar, dan Allah ka dinga rage ma kanka damuwa Ahmad. Ka san kana da lalura fa, kuma ma ai ka san dole ta ji babu daɗi ko? Raba ta da gida za ka yi fa. Ka ƙyale ta, babu wani abu, gobe iwar haka tana cikin gidan nan. Insha Allah ka ga shi kenan duk ta wani abu ma ya ƙare. Tashi mu je kai ma yarinyar huɗuba. Dan Allah har yau kwana 3 lokaci na ƙurewa baka raɗa mata suna ba. Bai wani so ba amma tsabar babu yadda zai yi haka ya miƙe, sai wani yamutsa fuska yake yi sai ka ce budurwa. Ko da suka tafi kuma lallashin shi yake har suka ƙarasa. Matar shi Zuhura ta tarbe su da farin ciki kafin ta kawo mishi bebin. Sai da ta zauna sannan ta miƙa yarinyar ta yi mishi godiya akan hidimar da yake sha. Don ko jiya akwati 3 aka yi diri na kayan bebi, sai nata sai kuma na yaran ta biyu. Takwarar shi Ahmad sai kuma babban mai sunan mahaifin Salim ɗin, suna kiran shi da Khalifa. Hararta ya yi kamin ya ce, bar ganin kina jego sai in sa oga ya zane ki Allah idan baki daina wannan godiyar ba. Mika mata yarinyar yana murmushi, ga ta mun sami bebi Aisha, Allah ya raya mana ita. Duk murmushi suka yi kafin ta amshi yarinyar ta fice, shi kuma Salim ya zunguri Ahmad ɗin. Yana sakin dariya, gaskiya ka zurma da yawa mutumina. Allah ya sa damuwarka ta zo ƙarshe. Mai da kanshi jikin kujerar ya tare da lumshe idanun shi, fatan shi Allah ya daidaita tsakaninsu. Dan yana hango rikici musamman da ya san har yanzu kallon mijin yayarta take mishi. Mu je ka raka ni gida in kwanta, na gaji wallahi. Washe gari. Tun safe na dasa sabon kuka, ko karyawa ƙin yi ne, duk irin lallashin da mama take min bai sa na yi shiru ba har ta gaji ta ƙyale ni. Ta ci gaba da harkokin gabanta don tun dare ta gama shirya min komai nawa da kuma abin da ta san zan iya buƙata kamun ran da su yaya Maryam za su je. Tun safe gidan ya cika da danginmu wanda suka zo min sallama. Zainab na gefe na tana taya ni kuka. Duk da cewa tun jiya Abba ya ce ta shiryo da ita za a je. Da misalin ƙarfe 2 daidai na rana muka bar gida cikin motar Abba, kuma da kanshi yake jan motar, mama na gefen shi. Yayin da ni da Zainab muke baya, ko ƙannena Abban bai yarda sun biyo mu ba. Sosai Abban ya tafiya kuma har lokacin hirarsu suke yi hankali kwance, sai ka ce ba niyyar kai ni wani gida suke yi ba. Cikin wani farin boyel ya fito sai bula uban ƙamshi yake yi, ya fito a angon shi. Hannun shi riƙe da wayoyin shi guda biyu. Da sauri yaya Haliman ta fito kallabi a hannu. Ban fa gane ba Habibi. Mun yi magana da kai ɗazun, yanzu kuma kana niyyar ficewa, ina za ka? Cikin shagwaɓa ya ce, kai anti, iyaka ta plaza fa, kuma ba jimawa zan yi ba. Da sun shigo kawai ki danno ni. Ni kuma zan dawo a kan lokaci insha Allah. To shi kenan, a dawo lafiya, zan riga ka ganin amarya kenan. Sai da ya kai bakin ƙofar fita falon kafin ya ce, babu komai, ni an jima da ita zan kwana ma. A kunyace ta wuce kicin, ba ta yi tunanin zai ce hakan ba saboda falon cike yake da matan babanninsu da kuma 'ya'yansu, yawanci duk 'yan mata ne. Dama ta lura da kallon shi da suke ta yi. Wani uban tsaki Inna Uwale ta saki kafin ta ce, a yi dai mu gani idan tusa za ta hura wuta, ƙaryar banza kawai.
Baba Gata da ke matsar hannun ɗiyarta, don fa gaskiya ita dama son Ahmad ɗin take yi. Kawai dai tsoron mutuwa ya sa ta ƙin nunawa, amma yau ganin da ta yi mishi sai ta ji ba ma za ta iya haƙura ba. Allah dai ya sa wannan rayayya ce. Duk kusan zukatan 'yan matan yau dai sai da suka motsa, to Ahmad dai mutum bai isa ya kushe shi ba, ya yi ta ko'ina. Dama tsabar baƙin ciki da ganin ƙwaf ya kawo su, ba wai zuwan Allah ba ne, sun kuma kasa sun tsare sai sun ga amarya da waɗanda suka kawo ta. Duk da suna ganin yadda aminan alhajinsu Ahmad ɗin ke ta kai da komowarsu kamar bikin na maza ne ba mata ba, saboda ba su san mahaifin Aisha ne tafe da abar shi ba. Ban san cewa barci ne ba sai da na ji muryar mama sama-sama tana faɗin tasar ta Zainab, Allah ya nufa min iso lafiya. Tashi na yi zaune ina addu'a kafin na buɗe idanuna waɗanda suka yi min wani irin nauyi. Tuni abban dakta ɗin da abokan shi sun fito don tarar mu. Lokacin mama tana ta fama da ni in fito, amma na maƙale, gani nake kamar makasata za a shiga da ni. Kamo hannuna abban dakta ya yi kamin ya fiddo ni, bakin shi har kunne yana gyara min lulluɓin kaina. Sorry 'yar gatan ɗiyata. Daina kuka, babu wanda zai takura ki in dai ina gidan nan. Sannun ku da zuwa Hajiya. Dariya mama ta yi kafin ta ce ni kuwa ai na yi fushi sai yanzu ka ganni kana ta ɗiyarka. Ha hmm. Amin afuwa, na tuba, sannun ku da zuwa. Maman dakta ce ta fito da saurinta cikin ado ta rungume mama, cikin farin ciki suke amsa ma juna. Kamin ta karɓi hannuna daga na abban ta nufi ciki da ni. Lokacin harabar gidan ta cika da mutane don duk na cikin falon sun fito jin amarya ta iso. Kai tsaye ɗakinta ta wuce da ni, mama da Zainab na biye da ni a sabe. A sace na kalli ko'ina, gaskiya gidan ya sha gyara. Dan gashi nan sai ƙamshin sabon fenti yake yi. Gefen gadonta ta zaunar da ni kafin ta ce ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan kukan. Nan ma gidanku ne. Ga ni mamanki, ba zan bari kowa ya taɓa min ke ba. Fitowa ta yi domin kulawa da su maman don ta bar su falo da sauran mutane. Mama babu ruwanta da kiran a yi wani abu, da kanta ta ci gaba da yin nan nan da su. Nan nan da su maman, yayin da shi kuma Abba yake tare da abban dakta ɗin a can falon shi da sauran abokai. Sallar la'asar. Zuwa lokacin duk mun gama hutawa, hatta dakta ya shigo gidan don na ji maganar shi a ɗayan ɗakin yana gaida mama. Zaune nake wajen ƙafafun Abba na, hannuna na cikin nashi, tuni gidan ya koma sai yayin dakta ɗin. Tunda dama ba wani taro ake yi ba, dama masu tarar amarya ne kawai. To Alhaji, mu fa mun yi abin da ya kawo mu kuma alhamdulillah za mu wuce. Cewar Abba na yana murmushi dan sosai hankalin shi ya kwanta da irin tarbar da aka yi mana. To madalla, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya kai ku gida lafiya, insha Allahu muna nan zuwa domin yi muku ban gajiya, don Allah a taya mu da addu'a. To kai likita za mu wuce, ga ƙanwarka nan ta zo, sai mu ce Allah ya kaɗe fitina tsakaninku, ya daidaita ku, ya ba ku zaman lafiya. Don Allah ka yi haƙuri. Don gaskiya Aisha da Fatima akwai bambanci, sam ba halinsu ɗaya ba. Allah ya ba ku zaman lafiya da haƙuri da juna. A hankali ya matsa wajen Abban tare da riƙo hannun shi ya ɗora saman kanshi, yana jin yadda zuciyar shi ta tsananta bugawa sosai, yake son yi ma Abban godiya. Sai dai bai san ta ina zai fara ba, haka kuma wace kalar ya dace ya yi ba. Sai dai ya san cewa yana jin mutumin kamar yadda yake jin mahaifin shi cikin zuciyar shi. Ya san idan ya buɗe baki kuka ne zai ƙwace mishi, shi yasa ya gwammace ya shiru. Amma har lokacin hannun Abban yana a kan shi. Murmushi Abban ya yi sannan ya shafa kanshi, kar ku damu yarona, Allah ya ba ku zaman lafiya. A kula da addu'a ka ji ko? Kuka na ya sa su yin shiru gaba ɗaya don har wani shaƙewa nake yi tsabar yadda kukan ya taso min gaba ɗaya. Ashe dama haka kowace mace take ji lokacin da aka kai ta wani gida domin zaman aure. Gaskiyar Hausawa da ke faɗin cewa aure yaƙin mata. Cikin raɗa Abba na ya ce tashi ka kama ta ku shiga ciki. Kai ta aikin lallashi kafin ta tashi hankalin kowa a wajen nan. Cikin hanzari ya miƙe kamar wanda yake jiran umarni dama. Ji ne kawai yana ja min hannu alamar in tashi. Duk da na san cewa ina da taushin jiki, amma sai na ji na dakta kamar ya fi nawa. Ina kuka sosai ya ɗago ni ya waje da ni duk irin turjewar da nake yi. Da yake ɓangaren da za mu zauna ɗin rufe yake, amma an nuna ma mama da Zainab cikin shi. Ba su so kowa ya shiga ba, ba sa so kowa ya shiga, shi yasa suka maida shi suka rufe. Kai tsaye ɗakin maman shi ya wuce da yana jin wani mugun tashin hankali.
Sabida sautin kukana da ke bugun zuciyar shi. Kan cinyar shi ya zaunar da ni bayan ya zauna gefen gadon, duk irin zillewar da nake yi bai sa ya sake ni ba. Sai ma ƙuguna da ya riƙe ƙam. Yi haƙuri. Abba ne ko? Ko mama? Ni ne, yi haƙuri, zan kai ki ki gansu. Duk lokacin da kika ji kina so, kin ji? Yi haƙuri, kin sha kuka da yawa, fuskar ki duk ta tashi. Yi shiru kin ji? Ba zan cutar da ke ba, nan ma ga ki ga mama ga kuma Abba. Kin baro wasu kin samu wasu, yi haƙuri. Ganin na ƙi daina kukan ya sa shi kawo bakin shi daidai kunne na, ashe ma Aishan da na sani raguwa ce mai shegen kukan tsiya kamar baby. Tsak kukana ya tsaya tare da ture shi daga jikina, idanuna kamar za su faɗo ƙasa tsabar hararar shi da nake yi. Dama ga shi idanun duk sun kuma yin ja. Dariya ta so ta ƙwace mishi amma ya gintse, don dama ya san tsokana ta kawai zai sa wannan shegen kukan ya tsaya. I, ko ƙarya na yi, daga ganin wannan idanun naki na san tun shekaran jiya kike yin kuka. Idan ba raguwa ba, wace ce za ta yi hakan? Ko mayanka za a kawo ki ai ya kamata ki nuna jarumta ko? Sai da na share hawayen kafin in ce i na ji, kuma babu ruwanka da ni. Da yake ba kai aka raba da iyayenka ba ai dole ka ce. Kuma wallahi komawa gida zan yi, ai na san hanya. Dole na yi shiru ba tare da na yi niyyar yi ba. Dan tuni ya rufe min baki da nashi. Wani irin abu nake ji wanda ban isa in ce ga abun ba, sai dai tuni wuta ta ɗauke min. Da sauri ta juya ta koma ganin yadda ƙanin nata ya nisan kiwo. Murmushi ta saki a ranta tana fatan Allah ya daidaita komai kuma ya kare su daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Dama hijab ɗinta za ta ɗauka don yi masa Abba rakiya, dole sai dai ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.